Buƙatar tunkara ƙalubalen rashin aikin yi da talauci a Najeriya ta hanyar amfani da dabarun fasahar zamani. Ringim ya ƙara da cewa makarantar bada horon za ta mai da hankali wajen koyarwa da harshen Hausa domin inganta fahimtar ɗalibai. Yana mai ƙarawa da cewa za a koyar da sana'o'in haɗa na'urar lantarki mai amfani da hasken rana wato sola, da na'urar tsaro ta CCTV, da fasahar sadarwa a manyan gidaje da wuraren ayyuka dai sauransu. Daga nan Ringim ya yi kira ga masu ruwa da tsaki da masu hannu da shuni da su tallafa wa yunkurin gidauniyar domin ganin an samu ci gaban da ake buƙata. Gashi dai da ƙarin bayani.
A ce wannan makaranta ce mai ajuzuwa guda biyar, mutum 1,500 da za a iya samu a shekara ɗaya. Duk wanda aka yi wa training a cikin shekara ɗaya ya koyi wannan abubuwa, zai iya shi ma zuwa ya janyo wasu mutum uku ko huɗu ko biyar. Ko da duk matasanmu na Kano da Jigawa da sauran states ɗin arewacin Najeriya, in duk za su iya wannan kasuwancin, ba za su yi yawa a ce su rasa aikin yi ba, saboda suna da wannan skill ɗin wanda ya dace da zamani.
Shi ma da yake nasu jawabin, shugaban hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta ƙasa NITDA, Kashifu Inuwa, wanda ya samu wakilcin Dr. Lawan Ahmad Gumel, ya bayyana takaicinsa kan nuna halin ko in kula ga ayyukan da hukumar take gudanarwa a sassan arewacin Najeriya. Yana mai kalubalantar matasa da su fito a da basirar su domin amfanin al'umma da ci gaban ƙasa.
Wannan ya nuna akwai muhimmancin kuma a arewacin Najeriya a samu haziƙan mutane irin su Injiniya Mustapha su zaburar da matasa, su nuna musu illar barinmu a baya da ake. Idan kowa yana tunanin sai wanda ya iya turanci zai samu skills da zai aiki a irin wannan zamanin, to gaskiya akwai matsala. Akwai matasa ƙanana, yara ƙanana, ba ma matasa ba, sun zama billionaires saboda sanin yadda za su yi amfani da fasahar ICT. Dogara da gwamnati da mutane suke yi ya janyo mana matsala a Najeriya, musamman arewacin Najeriya.
A hannu guda kuma, gwamnatin jihar Bauchi ta samar da wasu dabaru domin faɗaɗa komar tattalin arzikinta ta hanyar amfani.